Saura kwana nawa a fara gasar cin kofin Premier? Chelsea ta yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kutse a kasuwar cinikayya. Alaƙar ɗan wasa Marcus Rashford da Manchester United. Ɗan wasa Garnacho a kasuwar cinikayya ta bana. Batun ɗan wasa Nicolas Jackson da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ga wani batu akan mai tsaron gida na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Na san kun san waye, Sanchez. An sanar da ranakun da za a fara manyan gasanni na yankin Turai. Ga kuma wani application wanda ake kira da Free Data App. Application ne wanda suke sai da data. Suna sai da 1 gigabyte akan 250, sannan kuma suna ba da kyautar data da kowace safiya da misalin ƙarfe 8. A kowace rana za ka iya amfana da hakan, amma na sauƙaƙa muku, na kawo muku link ɗin wannan application a comment section. Sannan a profile na TikTok kamar haka na sa muku link ɗin, gashi, sai ku danna kawai ya kai ku zuwa Play Store. Ku sauke wannan application, ku yi rijista, kuma ku more daga kyaututtukan da suke badawa. Waɗannan su ne mabambantan kwanakin watan da aka tabbatar za a fara manya-manyan league na yankin Turai. Premier League za a fara ta 21 ga watan Agusta, watan da za mu shiga kenan. La Liga su ma za su fara 21 ga watan. Kun ga kenan da Premier da La Liga za a fara su rana guda kenan. Serie A 23 ga watan Agusta da Ligue 1 duka za a fara 23 rana ɗaya. Bundesliga kuma sai 28 za a fara sabuwar gasa ta kakar wasa ta 2026-2027. Eredivisie sai 9 ga wata su da Primeira Liga, 'yan Portugal kenan. Duka su kafin a fara Premier, La Liga, Bundesliga za su fara nasu. Cikin farko-farkon watan Agusta daga nan za su fara sabuwar kakarsu. 24 ga watan Julai zai kasance ma an riga an fara daga can Belgium. Pro League nake batu, Premiership shine na ƙarshe, 1 ga watan Agusta za a buɗe wannan gasa. Sabuwar kakar wasan da mu shiga. Jiya jiyan nan na kawo muku rahoto kan cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta yi ƙoƙari ta ga ta yi sauri wajen cefano ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Amma a yammacin yau sai muka samu labarin cewa Chelsea ta yi hijacking wannan cinikayya. Kuma labarai sun fito kan cewar shi kansa sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Xabi Alonso, shi ya kira ɗan wasa Rogers a waya. Suka yi waya da shi kuma ya nuna masa irin shirye-shiryen da yake da a sabon tsarin da zai kawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Lissafin tactics, salowar da ya kasance zai taimaka ƙungiyar zuwa matakin nasara. Kuma ɗan wasan an ce da kansa shi ya amince, ya yarda ya je ya aiki ƙarƙashin jagorancin Xabi Alonso, sabon kocin na Chelsea. Sannan kuma ya kasance an cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa wajen cefanar da wannan ɗan wasa. Kun ga kenan batun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ko kuma Arsenal ya ruguje. Tuni ya riga ya cimma yarjejeniya ta kai da kai shi da ƙungiyar. Kuma an cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyoyin guda biyu, sannan an tabbatar da ranar Litinin zai gwajin lafiya matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Cinikayyar an kammala ta akan kuɗi pound miliyan 117. Yanzu Morgan Rogers ya shiga cikin kundin 'yan wasan da suka kasance masu daraja a kasuwar cinikayya. Kuma ɗaya daga cikin cinikayyar da aka kammala ta a ƙanƙanin lokaci ba tare da wani abu ba. Hakan na da alaƙa da tattaunawa da ya da sabon kocin na Chelsea. Kun ga tasirin mai horaswa wajen cefano ɗan wasa zuwa ƙungiya kenan. Sannan kuma hakan na da alaƙa da adadin kuɗin da Chelsea ta miƙa Aston Villa ta ga sun wadatar mata za ta iya cefanar da ɗan wasan. A nan abubuwa guda uku sun taka muhimmiyar rawa. Adadin kuɗin da aka miƙa wajen cefano ɗan wasan, yarjejeniya tsakanin ɗan wasa da kuma ƙungiya, gamsuwa da aikin kocin da aikin ƙungiyar wa ɗan wasan, sai ya kasance hakan bai sa an ɓata lokaci wajen cinikayyarsa ba. To amma fa daman tun kafin batun ɗan wasa Morgan Rogers ya kammala da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, sunan ɗan wasa Alexandra Garnacho na cikin jerin sunayen da Xabi Alonso ya fitar na 'yan wasan da suke da 'yancin da su iya komawa kowace ƙungiyar da suke so, ma'ana ba sa cikin tsarin sa dai a bayyane. Tuni Garnacho ya fara tunanin makomarsa, kuma ana sa ran zai iya cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma. Abin da yasa cinikayya yanzu bata kammala ba na da alaƙa tsakanin ƙungiyoyin guda biyu, domin ita cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tana so ta rabu da Garnacho na dindindin, ko kuma ya kasance ko da za ta ba da ɗan wasa Garnacho aro, ya kasance akwai wata yarjejeniya wadda take tabbatar da ɗan wasan ya riga ya bar ƙungiyar. Amma ita Roma buƙata take a ba da shi aro, ko kuma ya kasance idan an ba su aron akwai sharaɗin siya bisa wasu ƙa'idoji wanda za su iya kasancewa na da alaƙa da tasirin ɗan wasa. Kun ga kenan kamar dai ɗan wasan bai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ba kenan. Ita Chelsea ta fi so ya kasance ta cefanar da shi na dindindin ko kuma ta ba da aro da sharaɗin dole sai an siya. Amma ita kuma Roma ba ta buƙatar wannan yarjejeniya. Sai dai har yanzu makomar ɗan wasa Garnacho tana sama tana dabo a kasuwar cinikayyar 'yan wasa ta wannan lokaci. Rahotanni sun tabbatar da ɗan wasa Nicolas Jackson sunansa ya shiga cikin jerin sunayen da aka tattauna da Aston Villa kafin kammala cinikayyar ɗan wasa Morgan Rogers.
Wanda ya kasance shi kocin na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, Unai Emery, yana da sha'awar yin aiki tare da Nicolas Jackson, domin cewa sun taɓa yin aiki tare a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Don haka yana ganin ɗan wasan na da tasiri cikin falsafar da yake kawo a tsakiyar fili, sannan kuma ya kasance irin 'yan wasan da yake buƙata cikin tawagarsa. Ba mamaki Nicolas Jackson ka iya kasancewa ɗan wasa na gaba wanda Chelsea za ta ce fa zuwa wata ƙungiyar, kuma ya kasance zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, a gaɓar da shi kocin na Aston Villa, Unai Emery, yake kallon sa a matsayin zaɓin ɗan wasan da yake buƙata domin ƙarfafa gabansa a kakar da zamu shiga. Zuwa wannan lokacin, duba da cewa babu wani mai tsaron gida da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta siya. To, rahotanni na tabbatar da cewa Sanchez shine zai kasance mai tsaron gida nan ba ɗaya ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a wannan kakar da a shiga. Cikin sabuwar kakan zai kasance shine mai tsaron gidan da zai zama priority mai tsaron gida ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea zuwa wannan lokacin. Duba da cewa babu wani lissafin cefano mai tsaron gida ko kuma kawo wani sabon mai tsaron gidan da zai kasance daga ɓangaren aro ko makamancin haka. Shi da kansa Michael Carrick shi ke buƙatar ya aiki da ɗan wasa Marcus Rashford. Manchester United har yanzu bata rufe ƙofar siyar da ɗan wasan ba. Idan har ya kasance sun samu wani babban tayi, musamman daga wata babbar ƙungiya daga yankin Turai, to Rashford zai iya barin Manchester United. Amma idan ba a samu wannan tayin ba, ɗan wasa Marcus Rashford ka iya kasancewa cikin jerin 'yan wasan da Michael Carrick zai yi amfani da su a kaka mai zuwa domin fafata a manya-manyan gasanni. Kuma zuwa wannan lokacin an tabbatar da ɗan wasa Marcus Rashford zai kasance cikin jerin tawagar 'yan Manchester United da za a fara shirye-shiryen sabuwar kaka da su. Daga wasannin da ake na sada zumunta, a turance shi ake cewa pre-season, wasu kuma sai su ce lokacin towa. Rashford zai kasance cikin rukunin 'yan Manchester wanda za su ba su gudunmawa domin yin shirye-shiryen sabuwar kaka. Wasu lokutan waɗannan abubuwan sukan iya kasancewa ajanda yin biki ga opponent, amma suna iya zama abin kallo a gaɓar da ya kasance ƙungiya ta fidda wasu kuɗaɗe. Ku sani akwai iyakoki na kashe kuɗi, iyakoki na shigar kuɗi da fitar kuɗi a hukumance wanda hukumar ƙwallon ƙafa ta kowace ƙasa take gindaya. Manchester United ta kashe 127, pound miliyan 127 wajen cefano Matheus Cunha da kuma Bryan Mbeumo. Amma a wannan lokacin idan kuka duba, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta kashe pound miliyan 117 wajen cefano ɗan wasa guda ɗaya kacal. Bambancin kaɗan ne, to amma tasirin da zai ba ƙungiyar zai kasance abin tambaya. 'Yan wasa suna yin wata tsada wadda take jawo hankalin duniya a kasuwar cinikayya. Waɗanda wasu 'yan wasan ake ganin darajar su kamar bata kai haka ba, amma sauri da gudun kada wani ya zo ya lalata ma cinikayya yana iya sa ƙungiyoyi su ba da kuɗaɗen da 'yan wasa ba su kai ba. Wasu lokacin domin janyo hankalin ɗan wasan ko kuma domin kammala cinikayya a ƙanƙanin lokaci, ƙungiyoyi suna fito da kuɗaɗe masu yawa domin cefano 'yan wasan. Idan ya kasance sunanka ya yi shura a kafafen sada zumunta, wannan ma na iya taimakawa wajen ƙara ma daraja a kasuwar cinikayya. Shin ya kuke ganin wannan transfer ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea? Ku bata maki daga maki 1 zuwa maki 10.